بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على القرآن وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na muku sallama irin ta addinin musulunci a daidai wannan lokaci mai albarka, a cikin wannan wata mai albarka da yau muke tare da ku a wannan masallaci na Abdullahi bin Umar a garin Bugaje, ƙaramar hukumar Kumbotso. Muna tare da Muhammad Az-Zahiri, insha Allah, kamar yadda sananne ne a gurin ku, ba wani abun nan zan cika ku da bayani akan sa ba, kuma daman ku kuka ce shi kuke buƙata kasance tare da shi. To yau Allah madaukakin sarki ya ba da damar kasantuwan mu tare da shi. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya taimake shi a cikin abin da zai faɗa mana, ya mai muwafaka da faɗan abin da yake daidai, ya kare shi da dukkan wani kurakurai. Allah madaukakin sarki ka babu nasara. A yanzu ba wai da dogon bayani zan cika ku ba, zan miƙa ma masa abin magana zuwa gare shi. Za mu yi saurare, muna fatan kuma ku saurare sauraren da za a amfana, tare da cewa ya sa muhadarar cewar bayan an ga watan Shawwal to me zai biyo baya kuma shine abin da
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya rayar da mu muka riski wannan rana ta Litinin, wanda ya daidai da 27 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 16 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya. Kamar yadda ɗan uwa Sheikh Abu Zainab ya gabatar, za mu tattauna ne cikin cewa bayan an ga watan Shawwal. Idan za ku iya tunawa, kamar yau ne muka ringa cewa Ramadan saura kwana kaza, Ramadan saura kwana kaza, aka ga watan Ramadan. Watan Ramadan ɗin nan a cikinsa ibadu ne a ƙunshe a ciki. Mafi girman ibada shine azumtar watan, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Duk wanda ya rayu ya kai wannan wata na Ramadana, to ya azumci wannan wata din. Wannan umarni ne daga Allah subhanahu wata'ala, wal amru da'iman yaqtadi al-wujub. Umarni koyaushe daga Allah da manzon Allah yana hukunta wannan abun wajibi ne, har sai an samu sarifun, wani abu da yake kawar da umarnin daga wajibci. Me yasa Allah ya umarce mu mu azumci watan Ramadan? Allah ya gaya mana a aya kafin wannan, ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, sai ya ce la'allakum tattaqun. An wajabta muku azumi irin yanda aka wajabta wa'anda suka gabace ku. Manufar shine saboda ku samu taqawa, ku samu tsoron Allah. Wanda taqawan nan da tsoron, wanda taqawan nan ita ce ɗaya daga cikin dalilai da suke mai da bawan Allah ya zama waliyin Allah.
Ta yanda in ka zama waliyin Allah, in ka roƙi Allah sai ya amsa, idan ka gamu da shi sai ya yi maka gafara subhanahu wata'ala. Kuma taƙawan nan an tanadi aljanna ne don masu ita. Kenan idan muka fahimta a dunkule, an wajabta mana azumin watan Ramadana ne don mu zama masoyan Allah wa'anda za mu rayu a aljanna. Allah ya ce, ala inna auliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Sai ce allazina amanu wa kanu yattaquna. Ku saurara, inji Allah, ice ku sani cewa waliyan Allah babu firgici a tattare da su, babu tsoro a tattare da su. Suwaye? Sai ce su ne allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaquna, kuma suka ji tsoron Allah. Kun ga dama Allah da zai farlanta mana azumi sai ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani. Ashe waɗanda za su yi azumi su ne waɗanda suka yi imani. Sai kuma a ƙarshen aya ice la'allakum tattaquna, idan kuka yi azumin yanda ake so ku yi azumin, sai ku zama masu tsoron Allah. Kun ga abubuwa guda biyu da suke mai da mutum waliyin Allah duk suna tattare da azumi. Idan ka zama waliyin Allah kuma, to kai ɗan aljanna ne. To kuma abin da muke nema kenan a duk kwaramniyar da muke yi da faɗi tashi a wannan duniyar. Wanda ya mutu ya je lahira bai shiga aljanna ba, wannan yayi asara. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lizalimin min ansar. Ya Ubangijinmu, duk wanda ka shigar da shi wuta, ka gama wulaƙanta shi, ka tuzarta shi. Su azzalumai waɗanda suka ƙi bin Allah suka je lahira suka shiga wuta, ba su da wani da zai iya ƙwatar su a hannun Allah subhanahu wa ta'ala. A wani wajen kuma Allah ya nuna mana cewa wanda Allah ya shigar da shi aljanna, to ya kuɓuta kuɓuta mai girma. Kenan duk abin da muke nema shine mu shiga aljanna. To ita kuma aljannan Allah ya ce uiddat lil muttaqina, ya tanadaita ne dan masu tsoron Allah. Shi kuma azumi yana gadarwa da bayi tsoron Allah subhanahu wata'ala. Kenan a watan Ramadana za mu iya rufe ido mu ce mafi girman ibada a cikin watan shine azumin watan Ramadan. Bayan azumin watan akwai ibadoji na ƙiyamun laili, wanda mun ta yin tarawi ko yanzu a goman ƙarshe kuma ana ta tahajjud. Sannan akwai wato ainihin ciyarwa, al-infaq, ciyarwa. Akwai haƙuri da juna, saboda da azumi ba a faɗa. Idan mutum ma ya nemi faɗa da kai ya zage ka, sai ka ce da shi, a ni azumi nake yi, ba na faɗa in ana azumi. Da ibadoji da yawa, tun daga goman farko har goma ta tsakiya, har kuma aka zo goman ƙarshe, wadda Aisha radiyallahu anha take cewa iza dakhala al-ashr al-awakhir, idan goman ƙarshe ishigo, Annabi sallallahu alaihi wasallama shadda mi'zarahu wa ahya laylahu wa ayqadha ahlahu. Sai Annabi ya ƙara zage dantse, ya raya daransa, ya tashi iyalinsa, ai ta bautawa Allah cikin dare. To ga goman ƙarshe ta zo, ita ma goman ƙarshen kuma muka ci muka ci muka ci goman ƙarshe, ta saura saura kwana 7 goman ƙarshen ta ƙare. Kwana 7 da Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbansa suka dinga mafarkin sun ga daren Lailatul Qadri. Ice na ga mafarke mafarken ku ya dace akan sab'ul awakhiri, bakwai ɗin ƙarshe, to ku nemi daren Lailatul Qadri a ciki. To ga daren, ga bakwai ɗin ƙarshen kuma, kwanakin da ake sawa rai aka fi ƙarfafa a samu daren Lailatul Qadrin, dararen su ma ga su sun zo sun ƙare. Yanzu abin da ya mana saura dare nawa? Saura dare ɗaya. Daren nawa? Daren 18? Daren 19?
So kuke ku mai da mu baya saboda ku ga kuda ƙoshe ku? Daren 29. Ina ganin azumin nan bai ishe su ba malam. Wai 19, to ku ku koma daren 19. Dama haka muminai suke, suna son azumi, ai ta ibada ko? To daren 29 ne yanzu ya rage mana a gabanmu, shi yayi saura. To idan kun fahimce ni, ashe dai watan Ramadana dai ibada dai an ci an cinye. Saura siɗi idan abinci ne, idan koko ne kuma saura farau-farau. An gane? Da yake kokon ma abinci ne aiko? To saura farau-farau. To yanzu me a gabanmu bayan ranar Laraba 29 ga wata mun kai azumi, za a duba wata. Menene yayi saura bayan an ga watan Shawwal na ibada? To shine tattaunawa. Allah ya sa ana tare da ni. Kuna ku ganewa? Yawwa. A mu sani cewa bayan an ga watan Shawwal, Allah ya farlanta mana abin da ake cewa zakatul fitri. Zakatul fitri, zakar fidda kai, wadda ita kuma zakar fidda kan nan ana yin ta ne a ƙarshen wannan wata ɗin na Ramadan, wadda zakka ce ko sadaka ce da take wajabtuwa akan bayi bayan gama azumin watan Ramadan. Malamai suka ce hikimar farlanta zakkar fidda kai shine mun gama azumin watan Ramadan. To kuma ranar 1 ga watan Shawwal lokaci ne na Idi, in an ce Idi bikin musulmi. Musulmi muna da idin shekara guda biyu ne kacal, ba wani biki a musulunci na shekara-shekara in banda guda biyu. Duk bikin da ba shi ba bid'a ne. Idin ƙaramar sallah kamar yadda muke faɗa, da idin babbar sallah. Ina jin mata ne suka sa wannan sunan ko malam? Saboda da babbar sallah suna cin nama suka ce mata babba, da ƙaramar sallah kuma ba nama suka ce ƙaramar sallah ko? To idin Idul Fitri, idin an 1 ga watan Shawwal an idar da azumin watan Ramadan, da kuma idin 10 ga watan Zulhijja, wa'annan idukan Idul Adha shine idika sanannu a musulunci. Na ukunsu kuma shine na sati-sati na ranar Juma'a. To mun gama azumi 1 ga watan Shawwal za a shiga biki. To kuma biki dai kun san sai da abinci ko sai da sutura sai da kaza. Yaya biki kuma babu ɗan abin kwalam da makulashi, ba abin da za a ci? To sai aka wajabta wa musulmi su yi zakatul fitri saboda talakawan musulmi wanda ba shi da shi ya samu abin da zai girka ranar sallah. Suka ce wannan ita ce wato ainihin hikimar masu kuɗi su jiƙan talakawa, izamana wanda ba shi da shi ba zai je ranar idi yana roƙe-roƙe ba. Sannan kuma ba shi abin da zai ci zai samar cikakken farin cikin da ake nema ya samu a wannan rana ta idi ɗin. Sannan kuma suka ce wa tathiru man wujibat alaihi ba'du shahri sawmi min al-lagwi war-rafathi. Sannan zakar fidda kan kuma shi wanda aka ba ba ga abin da za ta yi mar amfani ba, kai kuma da ka bayar zai zama kafara ne na wasu ‘yan kusakuranka da kai kana azumi. Kana azumi kayi wata magana da bata kamata ba, ka ɗan yi wani abu da bai kamata ba, to wannan zakkar fidda kan sai ta sa a share ma wannan kusakuran, sai azuminka wato ainihin ya tashi lafiya. Imam Abu Dawud ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi ɗan Abbas, yake cewa farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zakatal fitri. Ice manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya farlanta zakkar fidda kai, tuhuratan lisa'im, ta zama tsarki ga mai azumi. Tuhura kenan, tsarki ga mai azumi, min al-lagwi war rafasi, daga allahu ababe na wasanni da ya a azuminsa, warrafathi, da yasassun zance da ya azuminsa, wa tu'matan lil masakin, kuma an farlanta ta ne ta zama ciyarwa ce ga miskinai. Man addaha qabla salati, wanda ya ba da zakkar fidda kai kafin sallar idi, fahiya zakatun maqbula, to ita ɗin zakka ce karɓaɓɓiya. To wannan hadisin yana gaya mana kenan yaushe ake ba da zakkar fidda kai, kafin sallar idi ko bayan sallar idi? Kafin sallar idi. Shi isa malamai ma suka tattauna, to zan iya ba da zakatul fitri na kwana ɗaya kafin idi, kwana biyu kafin idi, kamar gobe zan iya fitar da zakar fidda kaina? Wasu suka ce eh, za ka iya fitarwa, amma yaushe ne take zama wajibi a kanka dole ka fitar da ita? Shine alfijir ɗin ranar sallah yana bullowa, to yanzu wajibi ne ka fitar da ita kafin sallah. An gane? Amma ka bayar kwana ɗaya kafin idi, kwana biyu kafin idi, wannan kawai kayi abin da ya halatta ka yi haka ne a lokacin bata gama zama wajibi a kanka ba. Amma wajabcin yana afkuwa ne dole ka tashi ka je ka bayar alfijir ɗin ranar sallah, ranar yinin 1 ga watan Shawwal yana kullowa, dole ka je ka bayar kafin a yi sallah. Shi yasa aka ce man addaha qabla salati fa hiya zakatun maqbula, wa man addaha ba'da sala, wanda kuwa ya bayar da ita bayan an yi sallah, fa hiya sadaqatun min as-sadaqat, to kawai sadaka ce daga cikin sadakoki. Kenan kaga alwaqtu yana cikin sharadai na zakatul fitri, lokaci da aka sanya mata kafin wato ainihin fita idi. Idan ka je ka bari har aka yi sallar idi, to zakar fidda kanka ba ta yi ba, kuma za ka ji gurin Allah za ka gaya min dalilin da ya sa ka ƙi. Sa'id bin al-Musayyab da Umar bin Abdul Aziz suna faɗa dangane da faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce, "Ƙad aflaha man tazakka", ƙad tabbas aflaha, ya kuɓuta ya tsira, man tazakka. Me ake nufi da man tazakka? Suka ce huwa zakatul fitri, zakar fidda kai ce ake magana. Duk wanda ya ba da zakar fidda kansa yadda shari'a ta ce ya bayar, to wannan aflaha, ya kuɓuta. Ibnul Munzir yake cewa ajma'a kullu man nahfazu anhu min ahli al-ilmi, ice duk wanda muka sani a cikin malamai sun yi ijma'i ala anna sadaqatal fitr fardun, akan cewa zakkar fidda kai fa farilla ne. Zakkar fidda kai farilla ce, dole ne a bayar. Za mu ji akan wa take farilla. An gane? Zakatul fitri wajibatun ala kulli muslim, wajiba ce akan duk wani musulmi allazi lahul qudratu ala ikhrajiha min zakarin wa unsa. Zakar da kai dole wajiba ce akan duk wani musulmi, ko mace ko namiji, matuƙar yana da ikon fitar da ita. Malamai suka ce meye ikon fitar da ita? Suka ce matuƙar yana da abin da zai ci, Sannan da ɗoriyar adadin abin da zai ba da zakkar fidda kai, to dole ya baya. A wannan yinin, menene ba a kwanan da muke awo da shi, ai shafiya ne, ka auna ka shafi shine adadin fitarwar ko? To sai zamana kana da abincin da zaka ci a wannan rana, sannan ga sauran abin da yake gwargwadon zaka fitar da zakar da kai, to dole ka fitar. Farilla ce a kanka. Ba za ka ce, a wannan ya abinci na ne na gobe, a ƙarya kake yi, sai ka fitar. Allah ne yake ciyar da mutane. Abincin da ya baka zaka ci yau, shi ya baka, wanda ya saura ma shi ya baka, ya ce kuma ka ɗauka ka je ka bayar. Idan ka bayar kana mai tsoron Allah, kana mai dogaro da Allah, Allah zai baka ladan ka bayar kuma ya maye ma. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya faɗa a hadisi, ya ce ma naqasa malun min as-sadaqa, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace dukiya ba ta tawaya saboda sadaka. Saboda ka ɗau dukiya ka bayar sadaka, to dukiyarka ba za ta tawaya ba. Shi isa ma az-zakatu wasu malamai suka fassara ta da annama'u, wai haɓaka ake nufi, saboda in ka bayar to Allah zai haɓaka dukiyar taka, ko dai a zahiri ko kuma ta hanyar sa mata albarka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah madaukakin sarki ya halicci wasu mala'iku, addu'ar da kawai suke yi kullun cewa suke, Allah ka gadarwa maruwaci da baya ba da sadaka asara, Allah ka maye wa wanda yake ba da sadaka gurbin abin da ya bayar. Sana Allah madaukakin sarki yayi mana alƙawari cewa mai yuqridullaha qardan. Saboda haka kenan wai kasantuwar a wa wato a iya abin da zaka bayar zakka shi yayi saura, ba yana nufin ba za ka bayar ba, sai ka bayar. Lokacin farilla ce a kanka, farilla ce a kanki. Wannan farilla ce zakkar da kai akan mace da namiji, wa sagirin wa kabir, da babba da ƙarami, ko da jariri ne, wajibi ne wannan jaririn ya fitar da zakar da kai. Haka babba ma wajibi ne ya fitar da wannan zakka, wa hurrun wa abd, da ɗa da bawa, da ‘ya'ya da bayi, duk wajibi ne su fitar da zakar da kai. Duk wa'annan wajibi ne ya fita da zakar da kai, kuma kowa zai fitar ne an nafsihi, kowa zai fitarwa da kansa ne, ba wani ne zai fitar ma ba. Daga dukiyarka. Ina sane da cewa yanzu wata aranta ta ce an ce fa har da jariri, to ina dukiyar jaririn? Akwai jaririn da ya fi ki kuɗi, ya fi ni kuɗi. Yanzu idan yau Dangote yayi sabon aure, shekara mai zuwa sai matar ta haihu, ta haifi ɗa namiji, ranar suna sai Dangote ya mutu, da ke da wannan jaririn wa ya fi wani kuɗi? Ko ba ku gane ba ne ba? Saboda haka za a fitar mar a cikin dukiyarsa. An gane? Za a fitar mar me? A cikin dukiyarsa za a fitar mar da zakar fidda kai. Kuma don cewa shi Dangote ne, ba kuma za a farlanta mar fiye da abin da aka farlanta wa gettan gari ba. Yanda dai yake ɗin nan dai ake fitarwa, awan da ake fitarwa, shi haka zai fitar, haka Allah ya hukunta subhanahu wata'ala. Wala yajibu ala shakhsin an ghairihi. Zakar da kai ba ta zama wajibi akan wani ya fitarwa da waninsa. Kamar yadda yanzu muka mayar da shi al'ada, kawai wajibi ne akan miji ya fitarwa da matarsa da 'ya'yansa. To gaskiya ba haka ba ne. Maganganun da wasu malaman fiqh suke faɗa ba shi da wata makama, ba ya da dalili da zai ginu a kai. Cewa wai wane idan kai kake ciyar da shi, kai za ka fitar mar da zakar da kai, saboda ai zakar da kai ciyarwa ce, to kuma shi kansa kai kake ciyar da shi. To ni ina cewa malam, To idan kuma kafarar ciyarwa ta kama kafa, shi ma wanda yake ciyar da kai ne zai yi wannan kafarar? Allah ya farlanta, manzan Allah ya farlanta wa mutane a kaza akan harshen manzansa, to wanda aka farlanta wa a kansa take farilla, ba akan waninsa ba. Yanzu in tambaye ku, an farlanta mana duk wanda yake baligi idan lokaci ya an jima lokacin sallah azhar bi sallah azhar, ko ba a farlanta mana ba? Eh? Wani zai zama farilla ne yayi sallar azhar a maimakon ki? Saboda me ba zai yiwu ba? Na? Kowa shi aka farlantawa. To haka abin yake. Kowa shi aka farlantawa, saboda haka kowa shi zai. Wannan shine abin da Imamu Ibn Hazmin Az-Zahiri yake kai a cikin Al-Muhalla. Kuma ya tafi akan haka ne saboda shine zahirin hadisi wanda Imam Al-Bukhari da Muslim suka rawaita. Yanzu ku fahimce ni, mu fahimci wannan hadisin da za mu karanta, gashi ruwayar Imam Al-Bukhari da Muslim. Daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yarda da Abdullahi da mahaifinsa Umar. Yace farada Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta zakatal fitr, zakar fidda kai. Zakatal fitr, ya farlanta zakar fidda kai, sa'an min tamri, sa'i ɗaya na dabino. An faɗi da me za a yi ko ba a yi ba? Eh? Au ko kuma sa'an min sha'irin, sa'i ɗaya na sha'iri, nau'i ne na alkama. An faɗa ko ba a faɗa ba? Saboda a tabbatar ma fa ga da abin da ake yi, sai aka gaya ma kaza ko kaza. An gane kuwa? Sai Annabi sallallahu Abdullahi dan Umar sai ya ce wannan farlantawar alal abdi, an farlantawa bawa, wal hurri da ɗa, wal zakari da namiji, wal unsa da mace, wasagiri da ƙarami, wal kabiri da babba, minal muslimina, na daga musulmi. Da a ce bai ce minal muslimina ba, da har arna sai sun yi wallahi ku mu ci ubansu. To amma sai aka ce minal muslimina, daga musulmi. Yanzu ku kalli wannan hadisin, wannan hadisin. Yanzu da Allah da ni da matata, kowa an farlanta mar yayi ne ko kuma ni an farlanta min na yi wa matata? Tambayar ku nake. Kowa ka kalli fa, alal abdi, an farlanta wa bawa, wal hurri da ɗa, wal zakari da namiji, wal unsa da mace, wasagiri da yaro, wal kabiri da babba, minal muslimina, na musulmi. Wai kuma mun ko gane? Yanzu idan aka ce mata ba su za su yi ba, mazansu ne za su yi musu. ‘Ya'ya ba su za su yi ba, iyayensu ne za su yi musu. To ina magana an farlantawa ɗa mace da namiji? Kenan an yarda farlantawa da aka yi wa me? Maza, mata kai. Kenan an yarda farlantawar da aka yi wa yara kenan. Sannan wannan abin da aka yi yana jawo barna kamar haka. Za ka ga mutum talaka ne, ba shi da ƙarfi, ‘ya'yansa guda 10, A ƙa'ida ‘ya'yan nan nasa guda 10, duk wanda ba shi da ikon yi kawai ta faɗa a kansa. Ɗaɗan jinjiri ba ya da wata dukiya, ɗan talakawa ne, bai da komai, to ta faɗa a kansa. To amma sai a ce wai yanzu farilla ce akan ubansa, sai ki ga ya zo ya auna, to ga na Musa, ga na Sadi, ga na Ibrahim, ga na kaza, sai ya auna wajen kwano 20 ya bayar. Wanda asali abin da yake a hadisi shine shi abin da yake kansa sa'i ɗaya zai bayar. Matarsa ita ma ki bayar da naki. Musa ba baya da komai, ta faɗa a kansa. Wa jaririn da kike shayarwa ba baya da komai, ta faɗa a kansa. Amma kawai waɗanda duk ta faɗa a kansu sai a jera ubansu, a yi taimar lissafi, sai ta auna, ta auna, gaskiya wannan ba Allah ba ne ba ya sa, ba annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma Allah ne ko annabi waɗanda suke sawa a yi haka, muna jira su karantar da mu. Muna jira su karantar da mu, sai mu zubar da namu sai mu ɗauki nasu, ko? Mu dai ga mu da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai maganar da me ake yi, da me annabi ya ce ana yi, sa'i ɗaya na me? Na dabino, ko kuma sa'i ɗaya na me? Na alkama. Ya faɗi da abin da ake da masara, da shinkafa, dawa, dubi, a'a, da abin da kai ka fi ci za ka yi, ko a ce da abin da mutan gari suka fi ci za a yi. Mu kuma abin da muke cewa ba a faɗar yanda za a yi addini da molanka. Waye yake faɗan yanda za a yi addini? Annabi sallallahu zabib. Ana yi da zabibi. Me zabibi? Busasshen inibi. In aka tattara ruwayoyi akwai da abin da annabi ya ce a yi, da shi za a yi, amma sai a ce abin da aka fi ci, kai abin da wai ka fi ci. To kuma duk da hakan sai ga mutum shinkafa bai fi ci, da Allah ɗin nan duk talaucin mutane me suka fi ci? Da me suke yin zakar? Da masara. Kaga shi kansa abin da kuka nacewa za ku bin ma ba shi kuke bi ba. Tunda kun nace sai da abin da kuka fi ci za ku yi, ko ba abin da annabi ya ce to da shinkafa za ku yi, in dai ku ba maha'inta ba ne ba. Wai ko kuna kwa tare da ni? Wasu kuma zai su ce wai abin da aka fi ci a gari, to shi ma abin da aka fi ci a gari din menene? Shinkafa. Sai ku bayar da shinkafa. Ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, ku dawo ku yi na annabi. Wata ran muna tattauna da wani ɗan uwa ya ce ai abin da ake so ba za ka ce wai lallai sai abin da annabi ya ce da shi za a yi sannan sai da shi za a yi ba. Ai abin da yadda ake so a ranar sallah a ba wa mutum abin da yake da sauƙin sarrafawa. Ai alkama tana da wahalar sarrafawa, kaza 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 kaza. Ku rabu da su ma. Da Allah, me bambancin wahalar masara da alkama wajen sarrafa? Ba wani bambanci. Kawai ba sa so su ba ku, ba sa so su ba mu talakawa mai daraja ne. Shi yasa zai su je su haɗa mu da masara. An ce su ba mu alkama. To shikenan, in saukin sarrafa ne ku siyo mana dabino. Ai shi kawai wankewa za mu ci mu sha ruwa. Kuma annabi ya ce dabino. Wani kuma, ai ana son a ba da abu ne mai daɗi, yaushe zaka ba mutum alkama? Na ce to sai ka bashi gashasshiyar kaza ai. Inda abu mai daɗi ake so ka bayar. Kwanciyar hankalin kamalan kawai kai yanda annabi ya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farlanta zakar fidda kai sa'an min tamrin aw sa'an min sha'irin alal abdi wal hurri wal zakari wal unsa was sagiri wal kabiri min al muslimina, wa amara biha, kuma yayi umarni da abada ita an tu'adda qabla khurujin nas ila salati, a bayar da zakar fidda kan nan kafin mutane su fita su je sallah. Kafin mutane su fita su je sallah. Malamai sun tattauna to wa za a ba.
Sun tattauna wa za a bawa. Imam Ibn Hazmin da wasunsu suka ce a'a, me na wani tattaunawa za a bawa har da a zauna ana ta saɓani, ai babu abin da Allah bai yi bayani ba a addini. In kun je suratul Tauba za ku tarar Allah yana cewa innamas sadaqatu lil fuqara'i. Yanzu zakar da kai sadaka ce ko ba sadaka bace? Sadaka ce, sunanta ma zakatul fitri, sunanta ma sadaqatul fitri, sadaka ta fidda kai. To Allah ya ce innama, sani dai kadai, as-sadaqat, sadaƙoƙi ana ba da su ne lil fuqara, ga al-fuqara, wal masakini, da miskinai, wal amilina alaiha, da waɗanda suka yi aikin tattaro zakkar da rabata, su ma ana ba su, wal mu'allafati qulubuhum, da waɗanda ake son a karya ko da zukatansu ta hanyar yi musu alkhairi su karɓi addinin Allah. Ba huɗu ba kenan, sai ce wa firriqabi, da waɗanda suke cikin ƙangin bauta suke son fansar kawunansu, su ma a ba su zakka, wataƙila su amfani da ita su fanshi kawunansu. Wal gharimina, da waɗanda suke cikin bashi sun kasa biya, su ma a ba su sadaka a cikin sadakoki da ake tattarawa. Wa fi sabilillahi, da sojoji da suke yaƙi saboda Allah, wa ibn sabili, da ɗan tafarki. Mutum nawa kenan? Mutum takwas. Su Allah ya ce sadaka ta su ce, Allah ya ce faridatan min Allah wallahu alimun Hakim. Allah ne ya farlanta haka, Allah alim, masani ne, duk abin da yake yi da ilimi yake yi, hakimun kuma mai hikima ne. Ibn Hazm ya ce ga su Allah ya lissafa su su takwas, su za ku rabawa zakatul fitri. An gane? To mun yi bayani, yanzu mutum miskini ne ko yana cikin alfuqara. A cikin wannan mutum takwas ɗin ba su ne talakawa ba ko? Kai tsaye talakawa ne. To sai aka zo baya da abin da zai ci, sai aka kamar zakafin da kai kwano 10, misali kwano 10. Yanzu kun ga ya samu abin da zai ci ko? A wannan yinin ba lalle ma ya cinye kwano ɗaya ba, kuma yana da ɗoriyar kwano 9 ko? To yanzu shi ma kuma wajibi ne a kansa ya fitar da sa'i ɗaya. An gane? Yanzu Allah idan muna yin haka akwai wani ranar sallah da zai rasa abin da zai girka? To shi yasa za ku lura fa bakin talaucin da muke ciki ba da wahala ba babu ruwan Allah ba mu muka jefa kanmu a ciki ba. Ko sauran zakka da Allah ya farlanta, idan masu kuɗi duk suna fitar da ita suna ba da ita yanda ya kamata. Akwai wani ban sani ba ko talauci ne ya ci shi ko me ya ci shi, ya zauna ya lissafa masu kuɗin Kano, ya kirdadan kuɗaɗensu, ya fitarwa da kuɗin zakka, ya lissafa 'yan Kano, ya raba mana zakkan da ya ce da za a raba kowa zai samu kaza, miliyoyi mala. Da duk za mu zama miliyoniyoyi. To malam ba ma sai an yi nisa ba, ko zakkar Dangote aka raba mana, ɗan garin nan ne fa, da za a raba mana zakkarsa malam kowa sai ya karya ƙashin kaza. Amma yanzu ƙashin kaza ne yake karya mu wallahi. Fas ƙashin kaza zai karya ka. To Allah ya sauƙi. Yanzu mun gane, wai kuna tare da ni ku akan zakar da kan nan? Na dai san abin ba zai muku daɗi ba dan ina gaya muku gaskiya. Akwai wata gaba da na so na ishara akan ta ɗazu, shedan ya mantar da ni. Yanzu abin da ake nunawa mata, waye zai yi mata zakar da kai? Eh? A ba yanzu ba abin da yake hadisi ba, abin da a gari aka ke faɗa. Mijinta ko? Dan Allah ba a zuwa lokacin zakar da kan an bi diddigi a tarar matar ma tafi mijin wadata? Kuma ta ninke kuɗinta ta sa a jaka, tana jiran sa yayi musu me? Zakar da kai na ɗaya kenan.
Na biyu, dan Allah ba a zuwa a wayi gari mijin baya da yanda zai yi ba zai iya fitarwa ba. Ita kuma tana da dukiya, amma sai ta ce ai shi zai fitar, tunda bai fitar ba ta ki fitarwa. Ana yi ko ba a yi? Shin ga shi da ike Allah ya san halin bayinsa, ya san yanda ya tsara rayuwa, dama kowa shi aka farlanta, kowa yayi abarsa, wanda baya da yanda zai ta haɗi. Ko ke matar auren sai aka zo ke baki da komai, ba za ki iya ba, to ta faɗi shikenan. Ko biki gane ba ne ba? Daga lokacin da alfijir ɗin ranar sallah ya bullo har zuwa akai sallar idi, baki da dukiyar da zaki iya fitar da sa'i ɗaya, to ta fi faɗa a kanki. Amma matuƙar a tsukin lokacin nan kina da dukiyar da zaki fitar da sa'i ɗaya, to yanzu fa farilla ce akan ki ki fitar. Mijinki in ba shi da yanda zai shi kuma ta faɗi a kansa. To ya idan aka zo ke kina da abin da zaki fitar, mijinki bai da komai, zaki iya fitarwa ki bashi? Tunda yana cikin alfuqara wal masakin. Na? Ni ma dai ban ga dalilin da zai hana ta bashi ba. Dan Allah wai ku ba kwa gane yadda shari'ar musulunci in dai an yi ta yanda annabi ya ce ta mafi daɗi. Sai ta bashi. Wani bawan Allah ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rasulullahi na halaka. Ice me ya halakar da kai? Ice na sadu da iyali na da rana da azumi. Annabi ya ce to yanzu kafarar wannan aiki da kai za ka yi kaza. Ice ya rasulullahi ika uzuri kaza, har aka zo ciyarwa za ka ciyar da miskinai 60. Sai ya rasulullahi ni ba da komai. Annabi ya mashi can sai aka kawo dabinan sadaka wanda ya isa wannan mutumi ya yi wannan kafara. Sai ce ina wanda yake cikin matsala kaza, sai ce gashi. Sai annabi ya ce to gashi, ka je ka ciyar kafarar abin da kai. Sai ce ya rasulullahi zan je in bawa wanda suka fi ni talauci ne? Sai ce wallahi ba na jin a garin Madina kaf akwai wanda ya kai ni talauci. Annabi ya ce to sai ka je ku ci da iyalinka. Ruwa ya koma kwari ko? To yanzu wannan kenan shi ya je ya karya azumi kuma ya dawo da riba. Allah ya ce haka ya ce wa mutanensa. Kuna ku ganewa? Mu ci gaba, kuna so mu ci gaba? Ta. A yanzu mun gane suwa za a ba wa sadaka zakar da kai ko? Mutane takwas ɗin nan. Bayan mun ba da zakar da kai yanda ya kamata, sai kuma me a gabanmu? Sai wace ibada? Na? Sai sallar idi. Sai sallar idi. An shar'anta mana sallar idi ne saboda biki, mu ma mu sarara a walwala, a yi walwala. Mun gane? Shi isa mata a gida daga su sai su ma za ta iya samun MP3 ta ma ta sa waye Hamisu Breaker, inda waƙarsa ba iskanci a ciki ko? Ta sha ‘yan waƙar ta ma, in daga ita sai mijinta ne ma za ta iya man rawa. An gane? Na naga kun yi shiru ne.
Wata fa ba za ta yi ba saboda bai mata kayan sallah ba. Ranar Idi ce, ranar ana murewa ne a gwangwaje, a sarara, a sada zumunci, a yi haƙuri da juna, a yi farin ciki, an gane ai, a yi kwalliya, a ji daɗi, an gane, a bai yara su yi tsalle-tsalle. Da ɗanki zai ɗauki itace ya buge shogilas ɗinki, ki yi haƙuri, kakki da ke shi. Ko biki gane ba? Da zai jefa Android ɗinki rijiya, sai ki ce ka ci sa'a yau ranar Idi ce. An gane? Ka san abin da yake bani mamaki da mata, kuma in ba ku taɓa lura ba, bari in gaya muku ku lura. Abubuwan da kuke mana, Allah baya ɗaga muku ƙafa, nan da nan yake saka mana. Idan matarka tana ma ƙiriniya, kayi bari ki daina kaza, ta ƙi ta daina, ka ce Allah ya baki haihuwa. Kana zaune abin da kake shekara ya fi 3 kayi kayi ta daina, ɗanta zai mata sau ɗaya ta rufe shi da duka. Wani lokacin suka zo za su yaka sun ce ke da Allah rabu da shi, idan da haka ake yi da tunikin mutu saboda duka. Ɗan abin da ita fa da hankalinta ga ta nan ƙatotuwa da ita, kayi kayi ta ƙi ta daina, kayi kayi ta ƙi ta daina. Kana zaune ɗanta zai yi mata sau ɗaya sai duka fa. Sai to Allah ne yake saka mana, kuma ku ɗana ku ji. An gane? To a ringa haƙuri. Muka ce ranar Idi rana ce ta gwangwajewa ko? An yi ruwaya daga Anas yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, wali ahlil Madinati yawmani yal'abuna fihima. Mutanen Madina suna da idi guda biyu da yake kewayowa a zo ai ta wasanni. Faqala qadimtu alaikum wa lakum yawmani. Sai annabi ya ce na zo na same ku kuna da wani yini guda biyu wanda tal'abuna fihima, kuna wasanni, ku gwangwaje, ku yi biki a cikin wa'annan kwanaki. Fa inna Allaha qad abdalakum yawmayn khairan minhuma. To Allah ya musanya muku da wasu yini wanda sun fi wa'ancan yinin da kuke yi alkhairi, yawmal fitri wa yawman nahari, idin ƙaramar sallah da idin babbar sallah. Kenan lokaci ne na wasanni, lokaci ne na sararawa, lokaci ne na farin ciki da jin daɗi. To yaya maganar sallar Idi? Sallar Idi farilla ce akan kowa, saboda Allah ya ce fasalli li rabbika wanhar. Allah ya ce fasalli li rabbik. Malamai suka ce sallar Idi ake nufi. Wanhar kai yanka. Imam al-Bukhari yana da hadisi ta hanyar Ummu Atiyya. Ummu Atiyya al-Ansariya take cewa umirna, an umarce mu, an nukhrijal huyyada, mu fitar da mata masu haila yawmal idi, ranar Idi, har mata masu haila masu al'ada a fito da su su je Idi, wa zawatil khuduri, da ma'abota al-khudur, su a lokacin su mata, ‘yan mata in nonuwa suka fara fita a ƙirjinsu, to kunya suke ji sai su daina fita, sai su ɓuya a ɗaki. Mu kuma yanzu turo ƙirji suke yi gaba saboda ka gane, wata ma babu ma sai ta siyi a cuci sai ta sa, wai saboda a ce ita ma ta fara kaza. Kaga rashin kunya kenan, rashin kunya. Da kuma ma aka fara cewa aka fara amfani da a cuci saboda ma wai a gane tana da shi, ita nata ba a cuci ba ne ba, sai ta yi wata riga wawa kekiya tana tafi ana ganin nonuwanta saboda ka tabbatar fa ita kaza ne. Wannan yana nuna ma yanda muka lalace, yanda muka rabu da addinin. Shi isa ina mamaki wai musulmin wannan zamanin wai da gaske so suke su shiga aljannar da Sayyidina Abubakar zai shiga.
Wai da gaske aljannar da Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu za su shiga, wai da gaske wai ita za ku shiga? Ko kuma a'a, idan ma ba za a kai ku wuta ba, za a yi muku wata unguwa ne a gefe inda ake faɗan daba, a kai ku can a ajiye ku. Wallahi sai ka rasa yaudarar kai da kuma tsabar rashin sanin mutuncin kanmu da yanzu matanmu suke da shi. In banda tsabar rashin sanin mutuncin kai, ki ringa bayyana abin da sai an biya sadaki ya halatta a gani, kawai kina baza shi a titi, ko na kare da doki kawai yana gani. Mazan unguwarku ba wanda bai san size ɗin birizi yake ba, ba wanda ba zai iya kintata pant ɗin da zai iya miki ko ba zai yi miki ba, saboda kin sa ɗamammun kaya sun ɗame ki, kin sa kaza komai a jikinki, ba abin da samarin unguwarku ba su sani ba. Kuma in ba mijin da ba shi da kishi ba, namijin da yake da yus, ya za a yi ma ka zo ka auri wannan? Ta ya za a yi? Ke yanzu ke akan kanki, in banda ke bulkuma ce, idan aka zo ana tallan alkaki, mutum ne yake tallan alkaki, ga wasu ya jera su a cikin roba, ga wasu kuma su ya fito da su waje yana talla don a gani. Da Allah in kin zo siya, wanne za ki ɗauka? Saboda mai wancan kura ta buɗe shi, kowa ya gan shi kaza kaza. Yanzu idan aka zo aka ajiye miki kwanuka guda biyu, ɗaya an buɗe shi, naman kaji ne a ciki, ɗaya kuma a rufe yake, wallahi ko da tuwon dawa ne miyar kuka, hankalinki yana kan rufaffa. To ke ta ya za ki ringa mai da kanki ke ce buɗaɗɗiya? Kawai ke ga kinan kawai baki san mutuncin kanki ba. Kina yin abin da in kika tsufa, kika tara jikoki, in kika tuno ke kadai, ke kadai kika tuno, sai kin ji kaman ki nutse a ƙasa. Musamman matan wannan zamanin, ina tausaya muku. Allah ya rayar da mu shekara 30, shekara 20, za a ga abin mamaki. Yanzu dattijan nan da kuke gani, duk 'yan set ɗinsu, idan tana budurwa ta yi wani abu da bai dace ba, yanzu ita kaɗai take tunawa ta yi takaici. Saɓanin ku kuma an yi hoto, an yi bidiyo, wataƙila kin sa a TikTok, wataƙila kin sa a Facebook, wataƙila ƙawarki ta ɗauka baki sani ba ta sa, wataƙila kaza, wasu sun yi saving suna nan da shi. Sai kin girma, kin yi ‘ya'ya da jikoki, wataƙila ɗanki malami ne, wataƙila ɗanki ɗan siyasa ne yana takarar gwamna, wataƙila ɗanki wani mai kuɗi ne ana girmama shi a gari, kawai sai wani ya ce to bari ku ga uwarsa, kawai pap sai a sako abin na a social media, sai a ganki tsirara, kina rawa, kina kaɗa kaza, kina kaza, kina kaza, kaza kaza. Me kika gadarwa da ɗanki? Me kika gadarwa da jikokinki? To fa matan wannan zamanin babu ruwansu da wannan, ba ma sa tunaninsa. Ba ma sa tunaninsa. Kuma in kana gaya musu gaskiya, dama abin da ya musu daɗi shi suke ɗauka. To amma kaga su a lokacinsu, saboda tsabar kunyar 'yan mata, ba ma sa fita. Shi isa saboda ba ma sa fitan ne annabi ya ce kai ranar idi fa har su ɗin ma a fito da su. To munan ya Rasulallahi, ba ranar idin ba ma fitarsu suke yi. Allah ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna. Ku zauna a cikin gidajenku. Kada ku ringa fita irin yanda arna na farko suke fita ba kai ba gindi. Allah ya shiryar da ku. Kuna ku tare da ni? Ummu Atiyatul Ansariya tace annabi ya ce ranar Idi ku fito da masu al'ada da ‘yan mata ma da ba sa fita, fa ya shahadna jama'atal musulmina wa da'awatahum wa'annan matan ma za kuma a yi fara huɗuba su zo su haɗi. Sai wata mata ta ce, ya Rasulallahi, ihdana laysa laha jilbabun. Da Allah ku kalla, Sai wata mata ta ce, ya Rasulallah, wata daga cikinmu ba ta da jilbab. Me jilbab? Hijabi ne wanda yake haɗe da niƙabi. Hijabi ne wanda in aka sa shi yake rufe mace sinkif, saboda Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna ay yu'rafna fala yu'zain. Ya kai wannan annabi, ka gaya wa matanka, ka kalli da Allah, da su aka fara matan aljanna. Bayan ƴaƴanka, ka gaya wa matan muminai. Su waye matan muminan farko? Matan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sauran matan muminai su biyo su. Menene saƙon? Shine duk wanda za ta fita daga gidan mijinta, za ta fita waje, to yudinina alaihinna min jalabibihinna, su sa jilbabinsu, su rufe jikinsu tun daga sama haƙƙar. Ummu Salama ta tambaye shi, yaya dangane da tufafin mace da yake jan ƙasa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a sa shi zira'i ɗaya. Amma kun san abin da ita Ummu Salama, abin mamaki, ita wai nema take zira'i ɗayan fa a ƙara fa. Bayan fa ya je ƙar, to zira'i ɗaya kuma ya ƙara, ya zama yana jan ƙasa. Sai Ummu Salama ta nema a ƙara, annabi ya ce a'a, a bar shi dai zira'i ɗaya. Kun ga matan da suka san darajar kansu, ƙoƙari suke su rufe kansu, kada a kawai wani shashasha ya ganan mata jikinta. Mu kuma yanzu ka san wani abu, malam, fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum. Mazan mu sai suka sake tufafinsu yana wuce idan sahu. Wataran har suna taka, matanmu kuma sai suka da tufafinsu rabin kwauri. Tsabar wai a nuna wa Allah cewa an ƙi a yi ɗin, da ka ce a yi kaza ɗin ba za a yi ba. Haka muke nufi. Ya ce wa mata su saki tufafinsu har ƙar ya rufe ko'ina har yana jan ƙasa, sun janye shi sama. An ce wa maza su janye tufafinsu sama, sun sake shi ƙasa. Me muke nufi don Allah? To ta ya Allah ba zai turo mana su Bello Turji su ci ubanmu ba? Ta ya za Allah ba zai ɗora mana Tinubu ba igana mana azaba? Ta ya Allah ba zai sa su Benjamin Netanyahu su ta kashe mu ba? Ta ya za a yi mun raina Allah, Allah ba zai sa shi ma wasu bayansa su raina mu ba? Shi isa ni a gaskiya akwai abubuwan da da yawa an ce a yi addu'a ni ba na yi. Allah kuwa. Akwai abubuwan da da yawa an ce, ai kaza ya faru, masifa ta faru, a yi addu'a, sai in yi shiru, ni ba ruwana. Ni ba zan yi ba. Allah kuwa. Kun san saboda me? Kun san saboda me? Yanzu bari muku wani misali. Ha kawai sai muka hau saman rufin nan. Sai muka samu dagi muka yi ta buga sai da muka ɓula wajen. Kuma muka je muna ta kwaro ruwa a ciki. Me ruwan zai yi? Zai zubo nan ya jika nan ko? Sai kuma muka taru. Mun ci gaba muna ta kwaro ruwa kuma muna ta addu'a, Allah ka sa ruwan nan kai ya zubo, Allah ka sa ruwa ide na jika nan wajen. Dan Allah idan kana da hankali zaka shiga cikin wannan addu'a? Me ya kamata mi? Me ya kamata mi? Mu daina zubo wannan ruwan. Idan muka daina zubo wannan ruwan sai kuma mu toshe wannan ƙofa. Sai kuma mu roƙi Allah ka taimake mu kar mu ƙara aikata wannan kuskuren nan gaba. Amma ta ya za a yi ka ci gaba da aikata abin da shi yake baka matsala? Ke barin ƙara miki wani misali. Asibiti kika ji. Allah ya kiyaye, sai aka ce ai kina da diabetes. To, mai diabetes kuma ya daina shan sukari, ya daina cin kaza, ya daina cin kaza. Da aka gama gaya miki, malam, in kika dawo kika zo sai ki samu kokonki kofi ɗaya, gwangwanin sukari ɗaya. Ke ga sha zuma mu, ki shanya abinki. Kuma sai ki sha magani, sai ki ga biki warke ba. Kuma sai ki je ki ta addu'a, Allah ka ba ni lafiya.
Da Allah kina da nutsuwa? Daga cikin taimakon da Allah ya miki aka gano ciwonki. Daga cikin taimakon da Allah ya miki aka gaya miki ga hanyar da za ki bi a samu sauƙi. To sai ki bi wannan hanyar a matsayin riƙo da sababi. Sai kuma ki roƙi Allah ka bani sauƙi a matsayin cewa Allah shi yake bayar da sauƙi. Amma sai kika ƙi ki riƙe sababi. To me isa Annabi sallallahu alaihi wasallama da mushrikan Makka suka fito yaƙin Badr ya ga ba su da yawa bai koma Madina ya ta addu'a Allah ka kashe su Abu Jahil ba? Me yasa bai yi haka ba? Ya ɗauko takobi, sahabbai suka ɗau takobi aka je aka yi yaki. Bayan ya shirya yaki, ya baza sojojin yaki, ya nuna musu abin da za a yi, sannan ya koma gefe yake addu'a. Sai ka riko sababi, sai kuma ka yi me? Sai kuma ka yi addu'a. To shi yasa na gaya muku wani abin aka zo ma in an ce an addu'a ma ba na yi, saboda na san ɓata lokaci ne. Ba a yi abin da ya kamata ba, ba za a ga abin da ya kamata. Musulmi ba su bi Allah ba, to ba za su ga kuma taimakon Allah. Idan sun bi Allah kuma za su ga taimakon Allah, shikenan, shikenan. Ku ji tsoron Allah ya ku ƙannanmu, ya ku yayyanmu, ya ku matanmu, ya ku iyayenmu. Ku ji tsoron Allah dangane da kawunanku. Rayuwar da kuke yi, rayuwar da kuke yi musamman ta tabarruji ba ta da kyau, tsinuwar Allah ce fa akai fa. Matar da fa take bayyana kwalliyarta fa, take bayyana tsiraicinta fa, Allah fa ya fa tsine mata fa. Annabi fa taye la yajidna rihal janna, ba fa za su ji kanshin aljanna ba fa kwata kwata ba, ba za su ji kanshin aljanna ba. In dai kin yarda annabi gaskiya ne, ya kamata ki ci gaba da aikata wannan aiki kuma a guguda kina cewa kina so ki shiga aljanna. Annabi yana gaya miki aiki kaza da kike ko kanshin aljanna ba za ki ji ba, kuma kina yi, kin ki ki daina yi, kuma wai kuma a haka kina gaya wa Allah wai so kike ki shiga aljanna. Dan Allah babu rainin hankali a ciki? Tambayar ku nake. Ɗanki ne, bari in ƙara muku wani misali. Ɗanki ne kika ce wani, wani, ka ji na kira sunanka ko? Idan baka je makaranta ba, kuɗin da kake so na baka ka sai takalmin sallah ba zan baka ba fa. Tana bayyana kwalliyarta wa mazajen da ba nata ba, kuma wai tana cewa Allah ya sa ma aljanna. Me take nufi? Annabi yayi ƙarya kenan? To Allah ya shiryar da ku. Wata mata ta ce, ya Rasulallah, wata a cikinmu za ka tarar laisa laha jilbab, ba ta da jilbab, ba shi ne ya tsayar da mu ba? Saboda mai ita ce suturar matan musulmi, jilbabi a rufe jiki sinkim. To sannan abin da nake so ku ƙara fahimta a nan wajen. Yanzu ba magana ake ta yaushe ranar sallah. Magana ake ta me? Ranar sallah, amma ba ta da ko da tsohon tufafin da za ta sa ta ji sallar idi. Wannan fa laisa laha jilbab fa. Laisa laha jilbab ba ana nufin ba kwata-kwata ko tsoho ko sabo ba ta da kayan da za ta sa ta fita. Kuma haka suke rayuwarsu. To akwai wadda aurenta yake nema ya mutu, Allah ki gaya mana. Dan Allah yana da ikon yi. In dai wata za ta faɗi tsakaninta da Allah sai ki tarar ba shi ma da ikon yi. To mu ɗauka ma yana da ikon yi, waye ce dole sai ya miki kayan sallah? Bari mu faɗa ƙasa-ƙasa don kar su ji su ƙi mu. Waye ce dole sai ya miki kayan sallah? Ni abin da nake gaya muku, duk abin da ba haƙƙi ba ne, ba Allah ne ya wajabta a yi miki ba, to ki lallaɓa shi, ki shawo kansa, ki ma shigo-shigo ba zurfi ya yi miki. Idan bai yi ba to ki haƙuri, kada akan abin da ba wajibi ba ki nemi lalata aurenki. Kuma sannan ke wani ƙoƙari kika yi wajen yi miki ma kayan sallah? Kawai fa cewa kika yi, wai ina kayan sallah ta? Ba kai fa yi min kayan sallah ba.
Ba fa ka ba mu kuɗin kayan sallah ba. Me kika yi na ki yi kwalliya, ki ja hankalinsa, ki ɗana masa tarko ya haɗa, me kika yi? Wadda strategy kika bi na yaƙi na ki karɓo abin kayan sallar a hannunsa? Kawai sai dai ki zo gandar gandar kamar ƴar Karota, sai ki ce a baki kuɗin kayan sallah. Ai sai kin bi wata hanya ko kowa ta san mijinta. Wani mijin in kana so ka karɓi abin hannunsa, ka shirya mar wani girki malam. Yana ci malam, sai ka ja shi da hira, sai ka nuna mar kuma ba kaga a sallah ma tana ta matsowa, ban san wannan shekarar ko surprise kake so kai mana. Wani kina ma ga sai ce, au, kin gani na manta ma, wai nawa ne kuɗin, sai ya baki. Wani kuma sai an je shimfiɗa, a nan ne za ki yaudare shi ki karɓa, ko ba haka ba ne ba? Wani kuma ma ta hanyar babarsa za ki yaudare shi ki karɓa. Wani ta hanyar ‘ya'yansa za ki yaudare shi ki karɓa. Wani laɓewa za ki ce wa ‘ya'yan nasa, ku je ku ce wa abbanku, wai yaushe za a auna ku ne kayan sallah. Shi kuma in ‘ya'yansa ne suka yi magana sai, ke dai ba a yi ba? To me kika yi? Me kika yi? Duk ba babu. Ina ba gaya muku matan wannan zamanin ba dai sai dai Allah ya sauƙi. Tsakani da Allah abin da nake faɗa haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne, mu ma kun sani haka ne. To ku san yadda za ku yi ku ringa karɓa dai, ta daɗin rai. Idan kuma kin san mijinki ba shi da shi, to bari in gaya miki shi kuma wani namijin, kin san dalilin da zai sa in kin nema ya miki? Duk lokacin da ba shi da shi ki nuna mar kin san ba shi da shi kar ya damu. To shi kuma wannan da kike man ne zai sa ya ji daɗi, in dai shi kuma yana da shi sai ya yi miki. Amma ba shi da shi kin tayar mar da hankali, kin nuna dole sai ya yi, to ko yana da shi ma sai ya ce ba zai yi ba ya ga me za a yi. Ko abin da fa ku ba kwa ganewa da mu, mu fa idan ana maganar rikici, Allah ya halicce mu ne mu yi rikici. Namiji ɗan rigima ne. Shi isa Allah mu ya tura filin yaƙi, mata ya ce su je su yi jihadi ko mu? Mu ya ce, saboda haka in za a yi faɗa da tashin hankali, da mace da namiji waye zai yi nasara? To ita mace ma Allah cewa yanzu wanda muka halicce shi, muka gina shi, shi ɗan kwalliya ne, wanda ko musu aka zo yi da shi baya iya bayani na ƙwarai. Halittar mace ita mai rauni ce, ko musu aka zo aka ana yi da ita ba ta iya wani abin nan. To yanzu Allah sai kika ja mijinki da rigima, kin ga yanzu kin ɗauko kanki an je filin da nan ya fi ƙwarewa, to shi zai yi nasara. Amma in kika bi shi ta lallami, to shi kuma bai da wayo a wajen lallami. Ke ce mai wayo a lallami, a yan sanda ake zaune lafiya, mace ita ce take da wayo ta iya zaman lafiya, to za ta yi ta cutar mijinta. Ba ina nufin cuta da sunan cuta ba, bi ma'ana za ta ringa samun abin da take so. Amma in kika ja shi filin yaƙi, to a nan muka ƙware, in kin ga dama ki ware mu ware a segun dubu ki gani. Ni ina gaya muku gaskiya ne ba, ko ba gaskiya nake gaya muku ba? In ba gaskiya nake gaya muku ba, in tashi na tafi. To kun ga ta kai sahabban matan sahabbai za a zo wai ranar sallah mace ba mata da kayan da za ta sa ta je idi. Sai annabi ya ce litulbisha sahibatuha min jilbabiha. Sai annabi ya ce to ‘yar uwarta ko ƙawarta ko wata matar ta ara mata jilbabi ta sa ta zo idi. To wannan zai nuna miki abu biyu. Ashe aran kaya ashe ba ƙasƙanci ba ne. Amma mu yanzu mun mai da rayuwar mu rayuwar ƙarya muke yi, rayuwar yaudarar kai. Mu da ba mu da abu, muna jin mun fi ƙarfin mu ce a ara mana.
Su kuma wa'anda za mu ce su ara mana, in mun ce su ara mana wannan wai ya zama abin su wulaƙanta musu, tozarta mu. In an tashi hira su ce, wadda ko kaya ma ba ta da shi, in za ta da za ta faje biki fa rana kaza fa, guna fa ta zo ta ari kaya. To har Aisha matar manzon Allah tana aran sarƙa a wajen ƴan uwarta Asma'u. Idan kin tabbata in ta ara ba za ta da miki da isha bakar ki ba ta. Ko ba ku gane ba ne? Ta. Yayin fita sallar idi, malamai suka ce mustahabbi ne a yi wa mata. Idan kuma na ce har da ku, ku gane kwalliyar da nake nufi ku taku, wadda shari'a ta yarda a yi a fita da ita. Shine ki yi wanka, ki shafa mai, ki sa kayanki. Ko turare haramun ne mace ta sa turare ta fita. Malaman fiqh suka ce matar da ta sa turare ta fita maza suke jin ƙanshin ta, hukuncin ta hukuncin mazinaciya. Shi yasa akwai ruwayar da take cewa wata mata da ta fita ta ji sallah masallaci kuma ta fesa turare, to Allah ba zai taɓa karɓar sallar ta ba sai ta yi wankan janaba. Tana cikin Sunan Abi Dawud. Ki fesa turare. Akwai wata islamiyya lokacin na koyarwa a makarantar, wata yarinya kusan kullun sai na zani ta. In ta zo da turare, fu na kira ta na zani ta. Kar ki ƙara samun turare gobe sai ta sa. Kuma daga gidansu take fitowa. Kuma wai islamiyya ta taho. To haka har matan aure ma da muke karantawa matan aure. Wani lokacin in na shiga wani ajin, in na ji ƙanshin turare sai na yi bala'i, kaman za a yi yaƙin duniya na uku. Sannan sun ci sa'a a ce, ai malam ba sawa aka yi ba, wance ce ta zo da shi, ka gan shi nan na siyarwa ne. Ce ku kiyaye kanku, ku kiyaye kanku. To kun.